Kamar yadda muka yi bayani da harshen Turanci, yau mun kira ku ne a nan domin mu gabatar muku da wani ƙoƙari da rundunar 'yan sanda ta yi ƙarƙashin jagorancin shi sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf PSC. Shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, 'yan sandanmu da ke tare da shi wanda aka fi sani da suna escort sun sami muhimman bayanai na asiri, wanda kuma suka yi aiki da wannan muhimman bayanai na asiri ƙarƙashin kulawar shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Kolo Yusuf. Kuma Allah ya ba da nasara ranar 27 ga wannan wata a cikin wannan shekara da misalin ƙarfe 5:30 na yamma. Allah ya ba da nasara wani wanda ake ce ma Sani Lawal, ɗan shekara 41, wanda kuma shi tsohon ma'aikacin soja ne. An ainihin kama shi tare da motarsa da yake tare da ita, wato Pontiac Vibe, wadda take da registration number KRD 686 CY Lagos. An kama shi akan hanyar Abuja zuwa Kaduna, zai shigo jihar Zamfara. So lokacin da aka tsaye da shi tare da wannan motar tashi, an yi bincike mai tsanani a cikin wannan motar, kuma nan ne aka samu waɗannan miyagun abubuwan da kuka gani, waɗanda da su ne ake amfani ana kashe mutane, da su ne ake amfani ana tada zaune tsaye, da su ne ake amfani ana kawo rashin zaman lafiya ba jihar Zamfara kaɗai ba, har sauran jihohin Najeriya ga baki ɗaya. Wanda kuma a dalilin wannan ne a rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro kullum suke ta faɗi tashi wajen ganin cewa an yi maganin waɗannan matsaloli. So wannan ƙoƙari da aka yi yana ɗaya daga cikin wannan yunkuri da ake yi na tabbatar da cewa an kawo da sha'anin rashin tsaro a jihar Zamfara da sauran jihohi makwabta da Najeriya gabaki ɗaya. So shi wannan bawan Allah ya yi ma 'yan sanda bayani cewa waɗannan kayayyakin da ya karɓo, ya karɓo su ne daga ƙaramar hukumar Loko da ke jihar Nasarawa, sannan zai kawo su ne ma wani wanda ake ce ma Dogo Hamza. Dogo Hamza wani shahararren ɗan ta'adda ne wanda ba abin da yake yi face a kai hare-hare da sace ko kuma garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa da kuma kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Kuma waɗannan abubuwan da kuka gani da su ne shi Dogo Yusuf da sauran jama'a su suke amfani da su wajen kawo waɗannan matsaloli a jihar Zamfara. So yau dubun mai kawo masa wannan abubuwan ya cika, sannan su ma dubunsu ta cika. Don haka inda za a kawo waɗannan kayan shine ƙauyen Bicha Bacha da ke yankin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ta wannan jiha ta Zamfara. Kuma shi wanda aka kama da waɗannan kayayyakin ya amsa laifinsa na cewa lalle wannan abin da ake zargin shi da shi haka ne, kuma wannan ba shi ne karo na farko da ainihi yake aikata wannan abubuwan ba. Saboda haka kuma ya ce waɗannan abubuwan da kuka gani a nan ya kawo su ma kwastomominsa da ke Kaduna, Katsina, Niger da kuma jihar Kebbi. Don haka ana nan ana ci gaba da bincike wajen ganin cewa duk waɗanda adda hannu a cikin wannan al'amari an kama su kuma sun fuskanci fushin hukuma. Da wannan ne nake cewa wannan abun bakin ciki ne ga wannan bawan Allah da yake kiran kan shi ɗan jihar Zamfara, amma kuma a ce tare da shi ake amfani ana rusa jihar Zamfara, tare da shi ake amfani ana kashe 'yan uwansa al'ummar jihar Zamfara.
Don abin da za a bashi wanda bai kai ya kawo ba. Saboda haka yau dubunsu ta cika, an kama su kuma za su fuskanci fushin hukuma. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Zamfara da cewa wannan yunkuri na shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ba zai tsaya a nan ba. Za a ci gaba da wannan ƙoƙari wajen ganin cewa an samar da zaman lafiya a jihar Zamfara. Saboda haka al'ummar jihar Zamfara su ba shi kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro goyon bayan da ya cancanta domin ganin cewa an kauda miyagun mutane, an kauda lamari na rashin tsaro a wannan jiha ta Zamfara. Don haka muna godiya a gare ku da fatan yadda kuka zo nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.